Nawa ne yanzu daga cikin iyaye? Ku tambayi malaman da suke karantar da Ƙur'ani. Za a tura yaro makaranta, wallahi wani yaron sai ya haddace izu 55 na Ƙur'ani, bai wuce saura izu 5 ba ya kammala. Wallahi da ya samu admission a jami'a, wannan Ƙur'anin ba shi ke gabansu ba, maganan ya yi digiri a jami'a shi ke gabansu. Ko malaman Ƙur'anin sun roƙa sun ci a yi haƙuri a bashi ya ƙarasa, za ka ga lokacin da yake wannan karatun na Ƙur'ani, su a gurin shi rasin abin yi ne ya sa suka bashi yana karatun Ƙur'ani. Tun da abin ya samu, babu dalilin da zai sa su bashi karatun Ƙur'ani. Wallahi wannan abin yana faruwa. Don haka sai ya gudu. Da ya bar aikin Allah, Allah bai ce masa ya bari ba. Wannan kuma shine uƙubar da Allah zai ma duk wanda ya raɓu da addini ya ce zai yi. Da aka zo aka fara, sai ka gudu, sai ka watsar da aikin Allah. Billahi ladi, ko ka sani ko baka sani ba, Allah sai ya maka uquba. Lokacin da ya gudu ya shiga cikin jirgin ruwa wanda aka shakare shi da lodi, to ana cikin tafiya sai aka ga jirgi ya fara tangal-tangal. Sai aka ce, to duk yadda aka yi a jirgin nan akwai bawan da ya gudo daga mai gidan shi, da shi kuma gashi ya baro aikin Allah sukutun babba gaba ɗaya wanda babu kamar shi, wahdahu la sharika lahu. Da aka zo aka yi ƙuri'a, me ya faru? Allah ya ce ime.
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama, da aka yi ƙuri'a sai ta faɗo kan Annabi Yunus. Fakana min almudhadin, sai ya kasance cikin wanda aka yi masa wacce bi wannan suka kama nan, wannan suka kama nan, aka yi aka wurga ruwa. Ana wurgawa ruwa sai Allah ya ce me?
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Allah sai ya ce faltaqama hulhutu, sai Allah ya turo kifi sai ya haɗiye Annabi Yunus. Lala tun da kake a rayuwarka ka taɓa shiga bala'i na wanda kifi zai haɗiye a teku ya koma cikin ruwa ya kwanciyarsa? Na farko ga duhun kifin, ga duhun tekun, ga kuma zama a ruwa, ga duhun dare. Me ya jawo Annabi Yunus wannan matsalan fa? Kawai saboda Allah ya sa shi aiki ya bari, Allah bai ce ya bari ba. Faltaqama hulhutu, kifi izo ya haɗiye shi, wa huwa mulim, alhali yana abin zargi. To shi yasa a gaba Allah sai ya ce falawla
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce falawla annahu kana min almusabbihin, ba dan yana cikin masu yin tasbihi ba, wanda Allah ya faɗa a suratul anbiya'i ya ce wa dhannun idh dhahaba
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa dhannuni, ka ambata musu ma'abucin kifi, iz zahaba mugadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi. Da Allah, fushin da Annabi Yunus yake yi fushi ne saboda an taɓa shi a lokacin ko an mai ba daidai ba, ko fushi ne ya zo wa mutane da alheri daga gurin Allah sun ƙi karɓa? Fushi ne ba wai shi an mai ba daidai ba, a'a, yana ganin ga alheri ya zo wa da mutane sun ƙi karɓa, sai ya bar aikin Allah ba tare da Allah ya ce masa ka bari ba. Wannan fushin da ya fusata ya tafi shine Allah ya ce wato wadannun iz zahaba mugadiban, sanda ya tafi yana mai fushi. Allah sai ce fadanna allan naqdir alaihi, daga nan sai ya tsammani cewa ba za mu takura masa ba, ba za mu saka shi cikin kunci ba. Wallahi ba yadda za a yi lokacin da duk al'umma za ta yi watsi ba ta da lokacin addini, Allah bai saka ta cikin tashin hankali ba. Da kifi izo ya haɗiye shi, shine fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wannan yasa kuka ga cikin haƙuri da Allah ya dinga ba annabi a Ƙur'ani waje kusan 19, daga ciki har da maganar Annabi Yunus.
Da ya ce masa fasbir li hukmi rabbika wala
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah sai ya ce wa annabin mutu fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka wajen tashi ka kira mutane zuwa ga addini. Wala takun ka sahibil hut, kakka zama kaman ma'abucin kifi, shine Annabi Yunus. Menene dalilin da yasa Allah ya ce kar ya zama kamar shi? Saboda yanzu annabi Allah ya ɗora masa wani aiki. Wahayi na farko mun san abin da ya fara sauka shine maganan annabi ya karatu. Daga nan da wahayi ya yanke, hadisi yana cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa wata rana bainama ana amshi, ina cikin tafiya, isami'tu sautan minas sama'i, sai na ji wani sauti daga sama. Yace farafa'atu basari, sai na ɗaga idona. Yace fa idal malaku alladhi ja'ani bi hira'in, sai ga mala'ikan da ya zo ya same ni a kogon Hira. Yanzu wannan mala'ikan ne jalisun alal kursi baina sama'i wal ardi, shine yake zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Yace faru'ibtu, da aka firgitar da ni, na dawo gida na cewa matata Khadija zammiluni zammiluni. Da ta lulluɓe shi yana cikin wannan mayafin yana kwance, kawai Allah ya turo saƙo sai ya ce ya ayyuhal muddathir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Kun ga kira na farko Allah ya ce masa ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, ƙum tashi, kwanciya bai ganka ba, fa anzir, wa'azi zaka shiga yi. Kuma a wa'azin aka ce dangin shi na kusa zai kira ya fara musu gargaɗi. Nan gurin idan kana cikin garin Yawuri ne, ba wanda ba shi da wani ƙauye da ya baro ya shigo nan. A matsayinka na ahli sunna da ka gane sunna, tsakaninka da Allah menene alaƙarka da mutanen ƙauyenku dan ka sauke nauyi? Ko kana ganin in ka gane addini mutanenka ba su gane ba, in ka je ka yi iya abin da za ka yi mutane ba su karɓa ba? Dama wa'azi ana yin sa uzuran au nuzura ne, ko dai shi wanda aka faɗa mai ya an sauke nauyi a gaban Allah, ko kuma in an faɗa mai ya karɓa, dama abin da ake so kenan. Wannan yana daga cikin abin da nake faɗa. Galibi za ku ga cewa duk inda wani sharri zai zauna to bai cika zaunawa inda ake karantar da mutane ba. Da kana ahli sunna ka shigo gari ka fahimci sunna ka gane ta, da Allah wani ƙoƙari kai wajen ƴan uwanka wanda suke ƙauyuka ka isan musu da saƙon Allah da ba su gane ba? Wani wallahi za ka samu ko kyakkyawar mu'amala mai kyau bai da ita da ƴan uwansa in ya riga ya baro yankin da yake ya shigo wani guri, ballantana ma waye isan musu da saƙon Allah. Allah sai ya ce masa ƙum tashi fa anzir, ka yi gargaɗi, wa'azi za ka shiga yi. Daga cikin jerin ayoyin nan abin da Allah ya ce masa wali rabbika fasbir, ka yi haƙuri. To cikin haƙurin da ake bashi ne Allah ya faɗa masa a can wajen, ya ce masa fasbir li hukumi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala takun ka sahibul hut, kakka zama kama ma'abucin kifi wanda aka sa shi aikin Allah ya bari ba tare da Allah ya ce mai ya bari ma. Kai ma kaka kuskura ka bar aikin Allah ba tare da Allah ya yi wahayi ya ce ka bari ba, kaka kuskura kai wannan. To idan muka dawo, Allah Maɗaukakin sarki ya kira mu a cikin wasu jerin ayoyi a suratul Tauba. A aya ta farko Allah Maɗaukakin sarki abin da ya kira mu ya mana wannan magana cewa ya ayyuhal ladina amanu malakum idza qila lakum.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله، ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Malakum, me isa me ku, me ke damun ku, me matsalar ku? Idza qila lakum munfiru fi sabilillahi, in aka ce ku fito ku zo ku ba addinin Allah gudunmawa, saqaltum ila al-ard, kowa sai ya noki, ba wanda yake da lokaci. In mitin ɗin addini ka sa gobe ka ce a zo ƙarfe 10, billahi allazi mutanen da aka yi alƙawari da su cikin kaso 10 da ƙyar za ka samu uku su zo, bakwai ba za su kawo ba, uzuri za su zo. Cikin bakwai ɗin da suka ukun da suka zo, in ƙarfe 10 aka sa, wani sai 11, wani sai 11:30. Amma kowa yana da lokacin da zai gyara harkarsa ta duniya, amma harkar addini ba mu da lokacin da za mu gyara ta. Babban dalili, masallacin nan danan muke yin karatu da shi. In mun yi karatu da asuba, mu zo nan masallacin za mu yi karatu, ga Malam Sharafu nan, ga Malam Musa nan, sai rana ta faɗi a nan za mu tashi. Wannan masallacin, dan Allah, mutum ɗaya ne ya gina shi ko mutane ne suka taru? Eh, mutum ɗaya ne ko? To guraren da za ka samu na addini ɗaiɗaikun mutane sun yi shi ba su da wahala. Wani gurin za ka ga in za a yi na addini, wallahi ko mun taru ba ma iyawa. Amma dan Allah, nan gurin duk wanda ya mallaki gida, da shi da wa suka taru aka gina gidan? Ya aka yi kowa yake iya yin nashi, ya aka yi in mun taru ba ma iya yin na Allah? Me ya faru? Wallahi ba da gaske ake yi ba. Ita ce babban matsala. Yanzu nan gurin, wasu gurare yanzu a cikin mutanen da aka ce su kawo gudunmawa a aikin addini suka ƙi, aka zo aka samu mutum ɗaya yi. Inda za ka je wani a ce masallacin nan yanzu an fasa, za a yi shaguna ko za a yi supermarket, billahi lazi in ya tashi zaka kuma shi kaɗai zai zo ya gina supermarket a gurin ba tare da ya nemi taimakon kowa ba. Da haka na Allah ko mun nan muna tare da shehi yanzu muna gangarowa cikin ƙauyukan nan fafili. In mutum ya tsallaka nan a wannan dajin, wayanda ba mu ba duna zalika sun je sun yi katuwan makaranta a wannan dajin. A wannan ɗinkin ne aka samu suka fitar da wani ya je waje yau karatu, zai zama matsala a yankin. A wannan yankin muna kan hanya sai gashi an turo mun, to gashi ba wani Bafulatani yana yin wa'azi kuma ya zama Kirista, kuma har Larabci ma yana yi. Na ce to ni yanzu ma daga gurin da'awa nake, abinda muke iya yi muna iya yi. Da yawan mutane fa akwai waɗanda cikin abin da ke bani mamaki fa, har yanzu ba su gane bambanci tsakanin buƙatar malami ba tashi ta kanshi da ta addini da ta al'umma. Idan wani yanzu yana cikin matsala cikin mutane, sai a nan wajen karatun sai na ce a taimaka mai, dan Allah buƙata ta ce ko ta wani ce? Da wani buƙatar wani ma in kana malami ka ce a taimaka, wallahi ganin yake wai in yi kai ma alfarma. Buƙatar addini, za a gina masallaci ko za a yi wani abu, in ka ce a zo a taimaka, wani wannan buƙatar ma ta addini, idan kana malami wallahi ganin yake wai in yayi kai ma alfarma. Kai ba ma wannan ba ma, wani yana ɗalibi ya zo gurin karatun malami ya zauna, ganin yake yawa malamin alfarma ya zo wajen karatun. Babu lokaci. Saƙaltum ilal ardi, kowa sai kaga yana ta noƙewa yana ja da ba. In an ce a kawo kuɗi za a aikin addini, wani wallahi in ya tashi zai ciro kuɗi ya bayar, canjin da ya sai gora ya rage shi zai ba Allah. Sai ya kawo wani hadisi, wallahu a'lam, sai a ce wai Allah wai a ba da kalilan, Allah ya ba da kasiran. Eh, haka ake, haka ake. To shine Allah ya ce me ya sami mutane ne wai in aka ce ku zo ku ba addinin Allah gudunmawa, kowa sai kaga yana nokiya, ba shi da lokaci, ba lokaci. To shine Allah ya ce araditum bil hayatid dunya min al akhirah, wai abin da yasa ba ku da lokaci ne da ya shafi addini, kun yadda da rayuwar duniya ne akan ta lahira, shi yasa kowa yake da lokacin da zai gyara duniyarsa, amma mutane ba su da lokacin da za su gyara addini. Allah ya ce to in haka ne, to fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Jin daɗin duniya da lahira idan ka haɗa shi, jin daɗi ne ɗan kaɗan.
Yanzu nan gurin mafi yawancin rayuwar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shekarun al'ummar ko dai shekara 60 ko 70. Yanzu a duk cikin garin Yawuri, idan yanzu an ce ana neman mutane cikin hannu mutum 10 ko wanda suka haura shekara 100 100, wallahi da wuya a same su a nan garin. Mutum 10 dai wanda suka haura shekara 100, ko ne 'yan gari, in za a same su sai a binciko daga unguwa, daga wace unguwa zuwa wace unguwa za a samu mutum 100n nan. Babu. Kuma na rantse da Allah, nan da shekara 100 masu zuwa, da ni mai magana da ku nan, billahi lazi sai an zo nan wajen wanda ma ya san kama ba a san shi ba. Wallahi ba wanda ma ya san kama ba a san shi ba. Ga abin da ake ce masa sinunul mana, shekaru na musiba. Idan Allah ya taimake ka kana ɗan shekara 20 da wani abu ka yi aure, da ka kai shekara 50 a duniya, idan a wannan lokacin Allah ya taimake ka ka samu aiki, kana karɓan albashi, albashin ma ba isa ka yake ba, maneji kake. Kana nan sai kawai gwamnati ta ce ta fito da tsarin tantance ma'aikata. Garin tantancewa sai a bugo ka, sai ka dawo. Idan ka dawo gida, wasu 'ya'yan naka kana so su je su karatu, ba hali. Wani ya ji ya fara karatu ya samu matsala, bai ci jarabawa ba, ya dawo. Wani ya gama karatun bai samu aikin yi ba. Wanda ya dan samu aikin yi, kana jiran za ka samu sauƙi ta fuskar shi, shi ma an koro shi a gurin aikin. ‘Ya'yanka wasu kana so su yi aure, ba su samu miji ba. Wanda suka je gidan auren wasu sun samu matsala, su ma an koro maka su. A daidai lokacin kana da ‘ya'ya ƙarami, wani zai je siyan abu ya ce a bashi, in aka ce babu ya ce a bashi babu, saboda bai ma san mai rayuwa take ciki ba. A daidai lokacin ga hawan jini ya taso maka, ga me, ga siga, ga waye, wallahi ga olsa. Sai ka ga mutum wallahi galibi da an kai shekara 50, 60 aka haura, wallahi mafi yawanci duk wanda za ka gan shi da ledan magani za ka gan shi. Da ya tsaya sai ka ga ya naɗa kafa wando, sai ka ce ɗan ɗan ba bismillah. Maganin akwai na sha, akwai na shafawa, saboda shekaru sun ja. To shi kuma ɗan adam sai ka ga wai lokacin da rayuwar take ƙarewa, wai kuma lokacin yake da dogon buri na sai ya zauna a duniya. To jin daɗi ne ɗan kaɗan a nan wajen yanzu. Yanzu dan Allah, ɗan adam na farko da ya fara mutuwa zuwa yanzu da nake magana yanzu, waye zai iya faɗa maka shekarar mutum, shekarar nawa aka ɗauka ana rufe mutane a cikin ƙasa yanzu? Daga sanda za ka mutu a saka a kabari, dan Allah shekara nawa ka san za ka yi kafin Allah ya tashi alkiyama? Amma lokacin da Allah ya ara maka kwata-kwata na rayuwa shekara 40, 50, 60, ka yi amfani da shi ka gina rayuwa wacce baka san ko ta kabari ba ce yaushe ne ƙarshen ta, ballantana wacce za a zo gaban Allah a tsaya. Amma mutane ba su da lokacin wannan. Shi yasa ya ce to fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Dan kaɗan ne in ka haɗa. Annabin mu Annabi Muhammad, hadisi ya tabbata cewa yayi in ka kwatanta duniya da lahira misalin su, ya ce wallahi bai wuce ka tafi teku ba ka tsoma hannunka ka ciro. Yanzu dan Allah ba teku ba, ko yanzu ruwan nan na kogin Yawuri da ya fara kawowa, a ce ka tafi ka je ka jefa ɗan yatsanka ka ciro, sai a ce duba ka gani me ya ragu a kogin, ballantana kuma teku. To haka Annabi ya kwatanta duniya da lahira. Na haka wannan yana daga ciki. Wallahi in da gaske addinin nan za a yi, to a dawo a yi shi da gaske. In abu ne na Allah ne na addini aka ce za a yi, a yi shi da kuɗi da ƙarfi da lokaci. Wallahi wannan suka fara Izala na farko farko da gaske suka tashi suka yi abin, shi yasa cikin ƙanƙanin lokaci saƙonsu ya karaɗe ko ina ya shiga ƙasar nan. Amma mu kuma yanzu maimakon a yi gaba gaba, wasu sai me baya baya ake. Yana daga cikin matsalar da muka samu wanda sai a ƙarshe zan yi magana a kanta. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk a gama a je a dawo, wallahi ahli sunna ba su da kima, ba su da mutunci, kuma ko a gurin Allah ba za su yi daraja ba. Abu na farko, wallahi dole sai an dawo da mutane karatun aƙida kuma ga dangadan.
Wanda za ta mai daɗi ya karɓa, wanda ba za ta mai daɗi ba kada Allah ya sa karɓa, amma shine asalin tafiyar. Shi yasa nake faɗa na ce yanzu kana karantar da mutane, ko dai 50 cikin 100, ko 60 cikin 100, ko 70 cikin 100 na karantarwa ka ya zamanto yana ɗaukar kaso na aƙida. Cikin jihohin da na zagaya a cikin watannin nan, jihohi kusan 12, wallahi a guraren da na zagaya yanzu na fahimci daga cikin matsalar ahli sunna akwai wannan matsalar. Duk wanda ke son ya tara jama'a sai je ya nemo wani littafi wanda yake da alaka da falala sai ya saka. Littafin da zai sa wanda zai zamanto yana da alaka da aƙida, kare ya rigima da mutanen gari. Annabi ya zo ya yi addini, bai zauna da kowa lafiya ba. Kai ma'ana kada wani je juya maganan. Abin da nake nufi, tsakanin gaskiya da ƙarya ba za a taɓa zauna lafiya ba. In kaga ka zo da gaskiya an zauna lafiya, to ka haɗu da masu son gaskiyar ne. Yanzu malam jiya yana magana, wa'azi kawai muka zo yi fa, mun tashi aka je aka kai ƙara gidan sarki, wai suka ce mun zazzage su. Washe gari tun da azara suka zo suka kafa mumbarinsu a gurin, suka ce sai sun ga yadda za a yi karatu. Muka zo muka yi karatu ko muka ba su haƙuri, muka ce wallahi mu zo don mu zage kowa ma. Kuma me na zagi a ciki? Ba maganin zagi a ciki, amma cewa suka yi an zazzage su, an zagi malamansu. To irin wannan tahaddin da hujumin da zagi da baƙin ciki shine wasu za su zo su ɗauki rigar addini su saka, amma kuma wasu suna so kowa sai sun daidaita da shi. Billahi allazi la ilaha illa in baka yi hankali ba sai dai ka zama munafiki wallahi. Amma wallahi ba yadda za a yi annabi ya zo da addini ya zamanto ba kowa ya gamsu da shi ba, kai kana mabiyin shi ka ce wai kowa sai ya gamsu da kai. Wala ba a taɓa yin haka ba kafin kai, kuma ba za a yi haka ba a kanka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To shi yasa Allah ya ce illa tanfiru, in ba ku fito ba kun ba addinin Allah gudunmawa da duk abin da Allah ya hore muku, yu'adhibukum azaban aliman, Allah sai ya muku azaba mai raɗaɗi. Sannan wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma Allah ba zai kyala addini haka ba. Wallahi komi Allah ya daga darajar mu duniya da lahira da addinin, ko kuma wallahi ka ƙi duk abin da kake takama da shi, Allah ya kawo wanda ya fi ka a ci gaba da addinin. Wane ne wanda ya zo da addinin ba Annabi Muhammad ba? To ko da ya bar duniya, addinin Musulunci bai wuce iya Jaziratul Arab ba. Addinin Musulunci ya zo Najeriya ne lokacin da annabin ya bar duniya, dan dama addinin akwai mai shi. Da haka in kuɗi kake ji da ka janye ka ce ka fasa addinin, to sai Allah ya kawo wani wanda in an ɗaga ka da abin da ka mallaka aka yi musu ƙararrawa, billahi lazi shi kuma zai iya siya ya biya. Sai ka ga a daidai lokacin shi kuma ya ce duk duniya banda aikin addini babu abin da ke burge shi. In ba a fito ba sai Allah ya wa mutane azaba, wanda ga azaban nan yanzu muna kallo ana yi sakamakon sakaci, ababen da bai kamata a ce an yi sakaci da su ba an yi sakaci. Yanzu cikin ababen da na faɗa, ban sani ba, amma a Birnin Kebbi na yi magana an tabbatar haka ne. Ta yi ba mamaki a nan garin na Yawuri kana iya samun wani wanda ba musulmi ba ya taso daga wani yanki ya shigo cikin garin Yawuri, ya zo ya kafa makaranta, musulmi su ɗauki 'ya'yansu su kai mai, ya yi arziki da su, sannan ya lalata tarbiyyar 'ya'yan. Ana samu ko ba a samu? To billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai musuluncin nan da gaske ake yi ne, ban san cin amana mafi girma ba in dai ba a babin lalura ba, ɗanka wai ka ɗauke shi wai mara tarbiyya, wai ka ce wai shi zai ma ɗanka tarbiyya. Wanda suke bibiyan shafin Sarki Zaki, akwai wani wanda muka tattauna da shi, Pastor Monday. Galibin ku wanda suka bibi shafin Sarki Zaki sun san yadda muka yi da shi lokacin da rigingimun nan suka yi yawa, musamman mu a jihar Kaduna. Aka zo aka ce mu zo mu tattauna da shi, wai wannan rigingimun tsakanin musulmi da wanda ba musulmi mai ke kawo su. Asali akwai wanda aka fara tattaunawar da su, amma abin zai ba da matsala, sai aka ce ni in zo in karɓa. Muka zo muka yi halka ta farko da shi.
Akan menene abin da yake kawo rigingimin nan a Najeriya. Na yi ƙoƙarin nuna wa duniya cewa mu al'ummar musulmi ba mu da matsala, muna son zaman lafiya. Na kawo dalilai wanda babu wanda ya sai ture. Cikin dalilan na ce masa yanzu a Najeriya, a Malam Isa Ali Pantami, akwai fasto a jiharsa, daga lokacin da aka fitar da sanarwa cewa an bashi wabin nan na professorship nashi, daga cewa kawai ya fito ya taya Malam Isa Ali murna, ƙungiyar CAN ta fito ta ce ta cire wannan faston, kuma ga dalilin cirewarta, saboda ta ya taya yana fa minista fa. Wannan faston ɗan Gombe, Malam Isa Ali ɗan Gombe, daga kawai ya ce ya taya shi murna da samun professorship, suka rubuta takarda suka ce sun cire shi. Dan farko tambayar da na fara mai nace, kana da alaka da CAN ko baka da alaka da ita? Yace yana da alaka da ta. Nace to bismillah mu tattauna. Nace mai fasto, yanzu wannan abin da kuka yi, mutum kawai daga ya taya wani murna ku ce kun cire shi daga mukamin ku, kuma ku ji kunya ba ku faɗa wa duniya ga dalilin cire shi. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan na ce abu na biyu, Malam Isa Ali Pantami, wanda ni na faɗa na ce a guri na ni tumi kuskure ne, lokacin da yake so ya kare kansa, cikin abin da ya faɗa ya ce ma'aikatarsa ta ɗauki adadi na waɗanda ba musulmi ba ya fi yawa akan musulmi, saboda ya amfani da ƙwarewa. Na ce kaga a matsayinsa na babban malamin addini, don kwatanta adalci a gurinsa, bai yi la'akari da addini, bai yi la'akari da ƙwarewa. Ina so ka kawo min duk ƙasan nan malami a addinin Kirista da ya samu dama irin ta Malam Isa ya kwatanta irin wannan adalcin a gurin ku, ka kawo min. Sannan na ce masa na uku, menene dalilin da ya sa muke ba da dama al'ummar ku ta shigo cikinmu ta kafa makarantu, mu ɗauki amanar 'ya'yanmu mu kai muku ku karantar? Me yasa ba ku ba da dama al'umman mu ta je cikin ku ita ma ta buɗe makarantu, ku kawo 'ya'yanku ku karantar? Wallahi abin da ya ce min, sai ya ce min saboda su suna da zuciya ne. Duk wanda ya san saurari tattaunawan ya ji. To waye dan banza, waye shege mara zuciya? Shi yasa na ce wanda suka zo suna muku maganan Muslim Muslim ticket, maganar banza suke. Farko in gyaran za ku fara, to ku fara ta nan. Amma wanda ya ɗauki ɗansa ya je ya kai wanda ba musulmi ba ya karantar da shi, ya dawo yana mun rigiman Muslim Muslim ticket, a in za a shiga musuluncin a shiga duka. Wannan ita ce ka'ida. To yanzu wannan matsalar akwai ta a cikinmu ko babu? Ka gani ban ma sani ba, don wallahi ban yi tsammani za a samu a cikin garin nan ba. Yau inda musulmi ne zai buɗe makaranta a cikinku, ya buɗe bokon, wallahi tallahi abinda za ku ce makarantarsa ba iya turanci ba, saboda muguwar bakar hassada da yadda sashe ke cin sashe. Kullum ba ma wa juna fatan alheri. Duk wanda ya ɗaga cikin mu, hankalin mai bai kwantawa sai an ga an kai shi ƙasa. Bakar hassada muguwan ta sa an kwammace gara a kaiwa waɗanda ba mu ba kuɗin su gina al'ummarsu da addininsu da a raye na cikinmu. Wannan yana daga cikin matsala da kuma illar da muke fama da ita. Wannan yana daga ciki. Wannan ɗaya ne na baku misali. Saboda haka dole mutanenmu su san ciwon kansu, su san abin da suke yi, su waye, su san me yake gabansu ta fuskar irin wannan ƙalubalen. Mu muna so a zauna lafiya, mun fi kowa son zaman lafiya. To yanzu dan Allah, wannan tattaunawa muke da shi akan platform ɗin da yana America ne, duk duniya tana sauraron mu. Na mai tambaya ya bani amsa a matsayin wannan cewa su suna da zuciya ne. Waye mutanen banza marasa zuciya? Mu. To da tun da kun ji ya faɗa ya ce su suna da zuciya ne, rashin zuciyarku ne ya sa kuke ɗaukar 'ya'yanku ku kai ku karantar. Zuciyarsu ne ta sa su ba za su iya ɗauko 'ya'yanku su kawo ku karantar ba. Wallahi wasu guraren da ma karatun kaɗai za a ba yaran da da sauƙi.
Na farko, a lalata musu tarbiyya ta hanyar kayan da suke sawa. Ka je da complain makarantar, saboda kai ka kawo kanka kuma baka isa a saurare ka ba. Nawa ne daga cikin yara aka kai su irin wannan makarantun, yaro ya dawo gidanka zai ci abinci, ka ga yana maka Trinity, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki? Ana yi ko ba yi? Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Wallahi in dai gyaran za a yi kuma, wallahi wannan abin, hatta wallahi tallahi, duk wanda yake sawa'un shugaba na siyasa da shugabanni na addini, ya kamata mu gane cewa ba wa'azi da karatu bane kaɗai abin da ke gabanmu. Wannan ƙalubalen a matsayin ƙalubale, cikin maganganun da muka yi da shi, yana nan tattaunawan a shafin Sarki Zaki, lokacin da maganar ta taso akan wasu ababe da ke faruwa, ce min yayi su ba yadda za a yi a Najeriya a taɓa wani wanda ba musulmi ba kan ta ja baki ta shiru. Su waye ake taɓa musulmi su ja baki su shiru? Shugabannin musulmin, saboda ba mu da shugabanci. Yanzu in ka samu yaro a cikinmu yana aikin soja, in ka samu yaro a cikinmu yana aikin ɗan sanda, ka tambaye shi, wallahi wani shi kaɗai ya san yadda ya yi karatu, sai ‘yan uwansa, wani ma maraya ne, haka ya sha wahala ta rayuwa da faɗi ka tashi, bai samu ƙungiya ta addini ba ko ƙwaya ɗaya da ta ba shi gudunmawa wajen tafiyarsa aikin. Ko kun san cewa mutanen nan yanzu idan za a ɗauki aiki na custom ko immigration ko duk wani aiki da kuka sani, wallahi ɓata ma kanmu lokaci muke. Mu yanzu nawa ne daga cikinmu yanzu mutum ana tare da shi, ahalus sunna ne, da'i da shi ake aikin addini, ya faɗi ya mutu a gabanmu, muka bar matar shi da yanki suka wulaƙanta? Ba wai mu ɗauko na wasu marayun mu riƙe ba fa, namun ma na ciki yanzu mun kasa riƙewa. Ba shi bane abin da ke faruwa? To yanzu dan Allah, yaron da aka bari a matsayin maraya, bai da kowa, aka ɗauke shi aka kai shi firamare yayi, ya je sakandare ya gama, aka ɗauki nauyin shi ya tafi jami'a. Wannan santar ta addini da ta tura shi, ita ta je da alfarmarta ta nemo masa aikin yi ya samu. Lalaran da ya zo ofis ya zauna, sai takardar addinin shi ta biyo ta teburin shi, sai ka ce kuma kare ma addinin shi aiki, saboda kai dan mahaukaciya ne, baka san abin da kake ba. Nawa ne galibin mutanenmu da za su tafi soja ko kaza, wala tafiya kawai suke, babu kowane irin orientation. Amma su in za a tafi, na cikin dalilan da yasa kuka ga idan namu sun tafi a kayar da su, nasa in sun tafi kayar da su yana wahala, saboda za a kira su a zaunar da su. Wanda duk aka ce za a ɗauki aiki daga cikinsu, in an fitar, to wanda suke da alaƙa da abin za a kira a tambaya. Wanda duk suka ce sai a kira a tambaya. Na farko sai a ga wani requirement ake buƙata. To duk wanda suka san bai cika ba, ba za su bashi batun farko ya apply. Sannan yanayin harkar lafiya, yanayin kaza, yanayin kaza, sannan sai su tura. Sannan in matsalar kuɗi ta taso, akwai waɗanda za su bi baya. Mu kuma ba wadda haka in za a gyara, a gyara. Ana nuna mun cewa saura minti 3. Magana ta ƙarshe, irin waɗannan maganganun suna da yawa. Kira guda biyu zan yi. Kullum ni ina faɗa, ina cewa ni ban cika zargi. Akwai mutanen da akwai waɗanda suna so su dinga ba da kuɗinsu tsakani da Allah akan harkar addini. To duk wanda aka ɗauke su a matsayin amana, al'umma ta yadda da su, take ba da kuɗinta don aikin addini, to su ji tsoron Allah, kasa ha'inci al'umma. Wallahi ko mutanen banza ka tara, ka nuna musu kai na Allah ne, ka yaudare su da rigar addini, na rantse da Allah, Allah ba zai ƙyale ka ba, ballantana cikin mutanen da yake akwai na Allah. Saboda haka wannan shine kirana na farko. Idan an ce abu na addini ya taso, akwai yanzu maganar da formula ce, idea ce, ba zan faɗe ta a nan ba, saboda yanzu harka ce ta social media. Ina iya faɗar formula a nan, na faɗe ta saboda ku, amma kuma waɗanda ba ku ɗin ba su za su ɗauki magana su yi aiki da ita. Ku na gabana, iya abin da za ku yi kuka bara a tashi.
Wallahi tallahi, ku yi kabbara a tashi. So abin da nake cewa, kowanne tsakaninsa da Allah ya duba ya ga me yake yi ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ɗazu na zo, wani ɗan uwa ya haɗa ni da malam, mun tattauna da shi akan wani abu. Da muka tattauna da shi akan wani abu, yanzu idan akwai ahalus sunna a nan garin, a ce mutum 1000, mutum 1000 ɗin nan idan za su ɗauki ₦1,000 ɗaya su bayan lokaci ɗaya, nawa ake da shi? Eh, idan za a yi haƙuri duk wata a ba da naira miliyan 1, 1,000 ɗayan, lala ko da za shekara za ta zagayo, nawa ake da shi? Eh, akwai mai kuɗin da za ku je gidan shi ne ku ce kuna son ku yi aikin addini, ko ɗan siyasa, lokaci ɗaya ya ɗauko miliyan 12 ya baku? Lala kuma kowa na iya ɗaukan ₦1,000 ya bayar ba tare da ya taɓa wata harkarsa ta rayuwa ba, ko ba iyawa? Amma shi ɗan ba zai bari ba. Kawai in an ce aikin addini ya taso, sai a duba a ce to waye mai kuɗi a cikin mu? Sai a ce to ai shugaba ne, ko dan yanayin rigarsa da waye. Sai a ce to duk wani aiki in ya taso bari a jibga mai, tun yana iya yi har sai an kawo inda bai yi. Kuma inda yanzu za a buɗe aljanna a ce a shiga, ba a cewa to shugaba fara yi gaba ma zo daga baya. To a irin nan ne Allah ya ce wa fi zalika falyatana ake, a nan ne ake yin tsere-tsere. Wannan shine kirana na farko. Akwai abubuwan da ba zan bayyana su ba saboda wasu dalilai, zamani ne na social media. Wannan shine kirana na farko. A sai abu na ƙarshe, wanda nan garin garina ne, kuma insha Allah in ruwa yanke da izinin Allah za mu dawo. Akwai maganganun da na so in yi amma ba zan yi su ba, na bar su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta yan uwa musulmi, mun ji karatu kenan daga babban malaminmu kuma bakonmu, wato Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan gargaɗi shine ake ce ma wato in kunne ya jiya, jiki ya tsira. Abu guda zan ɗan yi tsokaci kan abin da ya faɗa. A sanin kowa ne, wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta kafa makaranta wadda ake kira Binibas Nursery and Primary School, wanda yake manufar da ta aka kafa wannan makaranta domin a bada ingantaccen ilimi, kuma mutane su zo su bada goyon baya don a samu ci gaba da kuma nasara kan wato tafiyar da ilimi da kuma irin ƙalubalantar da muke fuskanta. To amma da dama daga cikin mutanenmu, maimakon 'yan bokonmu ƙwararru da al'ummanmu su zo su taru wannan makarantar a bata cikakken goyon baya yadda ya kamata, to amma kash ina. To amma kuma na ji daɗin karatun Malam Musa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa wannan abin ya shiga cikin zukata, mu zo mu taru mu gina kanmu, mu raya kanmu da kanmu. Allah ya taimake mu. Kamin nan akwai abubuwa guda biyu wanda za su biyo bayan nan insha Allah. Na farko akwai shugaban musan malamai, wato Malam Hashim Muhammad na ta'ala, zai zo ya ɗan yi bayani a taƙaice. Sannan a ƙarshe akwai jawabin da shugaba zai yi na godiya ga al'umma da kuma sauran bayanai da kuma su manyan baƙin namu. Sannan kuma sai a rufe da addu'a insha Allah ta'ala. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا حبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات الله والسلام عليه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun farko ina godiya ga Allah mai girma da haka da ya kawo muna wa'annan bayan Allah wanda suka tara mu, muka zo muka haɗu muka saurari mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Malamin mu na farko da ya zo, shi matashin nan da ya ƙara Jawo hankali ya zan ƙalubale akan samari, akan maganar ilimi kawai ya kawo ya yi ta yi. Sannan kuma sai shi babban malaminmu a Sheikh Dr. Abubakar Muhammad Saminaka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Shi ma ya jawo kanmu akan tauhidi, wanda yake shi ma malaminmu na yanzu wanda ya zo ya mana bayani, abin da ya ƙara faɗakar da mu shi ne. Kuma daga cikin bayaninsa kaga ya kawo mu nan sakacin da muke yi nan garin Yawuri. Muke da sarki, muke da masu kuɗi, muke da gattai, sannan mu adda Yawuri. Amma ku dibi wa'ancan kishiyoyinmu, irin abubuwan da suka yi wanda ke mun gaza yin shi. Ba su yi mu kuɗi ba, ba su yi mu sarauta ba. Kamar Malam Asadus Sunnah, kamar ya san wayanda matsaloli, kuma Allah ya kawo ya faɗe su. Don haka ya ku 'yan uwa, wannan karatu hannunka mai sanda ne. In kunne ya ji, jiki za tsira. In kuma ba iyawa, to shikenan a ta yi haka nan. Amma Allah zai kawo waɗanda za su yi, in ba za mu yi ba, Allah ya kiyaye. Don haka da ƙarshe dai ina roƙo ga Allah mai girma da haka, malamanmu Allah ya ƙara buɗi, kuma Allah ya ƙara taimakawa, kuma Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Dukkan wanda halarci wurin ga, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan shugaba da ya ɗauki wannan ɗawainiya ne wannan, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haɗa kawunan mu baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamin abu na kusa da na ƙarshe shine jawabin shugaba Alhaji Salo Ba, sai ka zo domin ka gaisa da jama'a ka kuma yi godiya dangane da wannan babban ƙoƙari da waɗannan jigajigan malamai suka yi kan gabatar da wannan al'amari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan karamci da Allah ya taimake mu ka samu a nan Yawuri. Saboda Allah ya taimake mu yau dai mun ka sami za mu ainihin wannan wa'azin, kuma Allah ya ba mu nasara mun kawo yanzu, babu abin da ya kawo matsala. Allah ya sa an kai wa'azi an kammala lahiya. Sa'annan na biyu, godiya ta biyu, samun shehin malaminmu da mun ka samu wanda ka iya kawo muna malamai a cikin duniya ko ina da ko ina. Allah ya ba mu wannan nasara ko mun gode ma Allah. Sannan godiya ta uku bisa ga ainihin malamin wanda ya mana karatu yanzu, Malam Musa Asadus Sunnah, Allah ya saka mishi da alheri. To, ainihin bayanai sun gabata kala daban-daban daban-daban, wanda yake gaskiya idan mutum na dubawa ga sha'anin da aka yi na musulunci, sai mutum ya gani anya da gaskiya ne ko ba da gaskiya ba ne. Mahi yawa haka abubuwan da ka tahiya. Sai a zo a zamna, kun ga waɗanda ba musulmi ba, sai a zo coci, hadda in ka da yaro 10, to hadda naira 10 10 na sai ka biya mu kowa. Sai a zo nan ga mu da lalura, masallaci ma ya shiga tankam, mu nemi taimako a taimaka, sai a samu 1,500. Duk taron jama'a gurin ga. Saboda haka waɗanga abubuwa da kuke gani, ho shi addinin ga na Allah ne. In wadda ka ji malam ya haɗi haka nan na, in ka yadda a tai da kai, a tai da kai, in baka yadda a tai da kai ba, shikenan. Duk wanda haka kana rowa ɗin nan, haka nan Allah zai ƙyale ka tai, kuma addinin nan ya tafi gaba. Saboda haka ya kamata mutane su duba su gani. Yanzu gashi nan mun sa muna da hili, mun sa an zo an yi mana plant wanda yake cewa wurin nan zai ci kusan misalin miliyan 7. Yanzu ga hiji za mu fara duba mu ga yadda za mu yi. Amma yanzu ga in mun ka fara biya waɗanda muke ganin high quality, waɗanda muka zuwa wurinsu, duk wanda ya ɗauko naira 10,000 ya ba mu, wanda ya ba mu 50,000 shine ganin kamar ya ba mu miliyan 1. Sau haka mutane a ji tsoron Allah, a gyara abubuwan da ke tahiya. Mutum ya sani musuluncin ga na Allah ne, kuma abin da duk ka tabbatar da cewa ka ba Allah, to shi na annaka. Abin da ka ko ba iyalinka, duk abin da ka san ka tara ma iyalinka na iyalinka na shi, duk wanda ya ci gado to halal ya ci.
Kai ko kai na zaka tambaya, za Allah zai tambaye ka abin da ka yi da ka samu da ka batas. To mutumin da duk koyi Allah ya taimaka ya samu abin da ya ɗiban makai ne cikin na magadan ne ya aje makai ne, to shi an nashi. Ina kira ga jama'a don Allah a gyara mu sun sani musuluncin gaba gabaki na haka tahiya ba. Wanda sun kayo mana shi gabanin yanzu ga su da jininsu da dukiya sun ka basuwa. Yanzu Allah ya taimake mu ba a ba da jini, dukiya ce za ka basuwa abin da ya ai ka gani ko? To saboda hakan ga dukiya ce, to kuma ka zama to ita dukiya ga kila akwai wanda Allah ya hore mishi, kila yana da kuɗin da kila sun kai miliyan 100, sun kai 50 ko 10, amma kuma bai san wanda za shi hido ko naira 100,000 ce ya saboda Allah ba. Ƙarshen ta yan kun ka zo wurin neman taimako ga wani ga abin da za a yi, sai ya zo ce ai kullum so har sai an tote, shekaran jama'a ya ba da kaza, shekaran jama'a ya ba da kaza, har sai ya kasance ku sai ya zan ba ko ya zuwa wurin shi, sai dai ku tsaya abin da kuka yi ku yi, wanda ba ku yi ku bari. To wannan gaskiya ci bayan addini ne. Sannan bisa ga wagga makaranta da malam ka hodi yanzu ga muna da makarantun ne nan Yawuri na Kirista guda takwas, duk gaba ɗayan sun yi makarantun na musulmi a nan Yawuri. Babu, ga sunan akwai wadda ta in Allah ya so hada gwamnati ba ta da irinsu, na Kirista ne kuma su ne yanzu tun da ya taho garin ga haya ya fara ɗauka, amma yanzu ko motar shi hawa ta kai miliyan 3. Saboda hakan muna nan wanga abubuwan ba abu na wanda ba ku sani ba, sai dai bisa ga ɓangaren nan da malam huɗu, duk abin da an ka ce Allahu akbar daga nan an ka tashi gobe cikin zuciya. Saboda hakan ga ku taimaki kanku, ku taimaki addinin musulunci idan ana son addinin nan ya gaba, gaskiya tsakani da Allah. Saboda ni ba zan jawo muku aya ko wani hadisi, kun sani ba malam ba ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ni nawa addu'a ɗaya na in ka ce to.
Assalamu alaikum ya jama'a. Dan girman Allah a saurara. Jama'a a saurara, ina ganin liman bai koya addu'a ba ko? Subhanallah. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna maraba da shehin malami, wato Malam Ibrahim, da ya halarto mu wajen wannan taro namu. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya gafarta ma iyaye, Allah ya rahamshe su, Allah ya yafe musu, Allah ya sa sun huta. Sannan muna godiya ga shugaba na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta garin Yawuri Local Government, Alhaji Salihu Bawa, da kuma shugaban majalisar malamai Malam Muhammad Hashimu na Ta'ala a nan Yawuri, da sauran mukarrabai da ke taimakawa ga aiki, shugaban agaji wato na farin kaya da na kaki, duka muna yi muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai ya ku jama'a, akwai labari da ya gabato wanda kwanaki na san akwai wani yaro cikin mutanen Dugu, cikin mutanen Dugu, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci wani ya same ni ya ce yana son ya kawo makarantar nan da ake ce ma makarantar Bin Baz. Sai ni ce to yanzu abin da za ka yi direct, ka wuce ka je ka samu Umaru Jega, ka ce ni na aiko ka a gwada ma Umaru Jega. To kuma ya je ya samu Alhaji Umar, sai za an ka kawo. Wannan wa'azi da Malam Musa ya yi, wa'azi ne da ya buge mu mu duka, wanda kuma ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Ni kaina yarana ba nan suke ba. Ni Abubakar Saminaka. To menene na ɓoyo? Ina fatan muna tare sosai. Makaranta kuma tana buƙatan malamai jajirtattu wayanda mi za su jawo hankali a kawo mi yara. Kun sani, wallahi su wayancan da muke cewa kishiyoyinmu, idan sun ka tashi yin design da system na education da suke yi, wallahi za ka rena namu. Wato ko da mun zo mun taru, in ba mu gyara ba, wallahi faɗuwa za mu yi. To kuma lalacinmu ya kai inda yanzu wai mu taimaka ma makaranta ma ta ci gaba, tunda ta addini ce. Shin ni abin da nake tambaya, ya ku mutanen Yawuri, cikin duk wani wanda kun ka san yana riƙe da makaranta gata, Da malaman da wani iri, wane ne ka san yayi kuɗi da ita? Wane ne ya je Makka da kuɗin makarantar ga? Wane ne ya je umra? Wasai mota, wasai mashin. To amma mutane ganin suka yi kamar to ana ba su kuɗi suna canyewa, wa ba su? Ya kamata ku lura ya ku jama'a. To wallahi wa'azin ga in dai da gaskiya muke yi, lallai ya kasance akwai zaman da za mu rinka yi muna ƙarfafar da wannan makaranta ko da kuɗin aljihunmu. Su kuma wayanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba jagorancin makaranta su cire son rai, wanda bai iya ba ya yi haƙuri, wanda ya iya ya zo ya yi. In har muna son gyara za mu yi. Amma wallahi ban ba da goyon bayan mu tara ma wanda bai iya ba yara ya kashe su don muna son gyara. Wallahi ni ban ba da goyon bayan haka nan, kuma ban yi. Ina kai ɗana inda an ka tanadi malamai, amma an ka tanadi malamai, an ka shigo da tsari na education mai kyau na ƙiya, to wallahi wannan na yi zalunci, ina tabbata muku. Don haka shugabanni, aiki na nan yanzu, sai a sake zama. Ga makaranta ai mata babban suna, an sa mata makarantar wa? Sheikh Bin Baz. Kowa ya san wa ake ce mawa Bin Baz. To wannan tunatarwa ce gaskiya, sai mu falka mu lura sosai, tunda muna iya kai kuɗaɗe wajen wasu wayanda muka kai ma ba kafirai ba ne, amma dai ya kamata tun daga tamu ta wadda muka ce Ahlus Sunna, ina sunnat? Ai sai mu karfafe ta. Na yi magana daga cikin wato wasu administrators na Ansaruddin, na ce yaya aka yi kun ka samu sa'a gina wannan makaranta? Sai ya ce wani lokaci ne muka tara yaranmu a makarantar da ake ce makaza. A muna nan, in yaro ya zo ci abinci sai ya runce idanu, sai ya yi wani abu haka. To shine sai hankalinmu ya tashi, sai muka zo muka zauna. Anya kuna ganin abin da ya ɗau shekaru, yaranmu ko ba an canja mana su ba? Ko da sun bari, sun dai saba da shi. Don haka in wani ya ba su ganin bakuncin abin. Sai wani ya ce a samu hili, ni ina da wani hili iyakacin shi kaza nan hanyar. Wani ya ce zan ba da blocks guda 10, wani ya ce zai ba da guda 30, wani ya ce zai ba da 70. Haka dai lalace-lalace sun ka fara haɗawa. Sai wani jajirtacce cikinsu ya ce shi kuma wallahi zai sadaukar da kai ya karanta. Wani ma ya ce haka, wani ma ya ce haka. Sun ka yi screening, sun ka tace. Yanzu ka tambayi malaman da ke karantarwa na Ansaruddin, idan za a ɗauki malami, su management na makaranta su ke zuwa su zauna su zama jahilai, sai su ce malami ya zo ya yi teaching ɗinsu. Sun san karatu, sai su ce ka zo ka yi musu interview, su karɓa, su gama wadda kake tambaya, su ji yadda kai yaya menene tahiyar ka, wato process na karantarwa, wato duk wani abin da ya shafi quality of teacher ko kuma teaching method, suna nan suna kallon ka sosai. Lesson plan ɗinka duka suna lura. To wannan ba mu da shi, dole ne shi ma mu ɗau mataki mu gyara. Wallahi wa'azin ga gaba ɗaya an kai rusauci tsakani da Allah, ko ba gaskiya ba? Ba ya yiwuwa mu ban makaranta haka sai ka ga mutane kamar ba makaranta babba ba. Kuma a samu supervisors wayanda ke zuwa suna rangadin makaranta na musamman. Supervisors ɗin nan su kasance akwai na addini, akwai na zamani, wayanda sun san duka ci gaba da kuma mai rashin ci gaba. Wannan shine tunatarwa kenan wannan wadda wanda daga cikin yan uwa ya ce a yi ta insha Allah. Don haka mu mai da hankali kuma a yaki. Sai na gaba akwai area commander Malam Abdullahi, cikon sunan Malam Abdullahi Umar Kamba. To Malam Abdullahi Umar Kamba ɗazu shugaban ƙungiya ya jagorance mu mun shiga police station, kuma wallahi ya tarbe mu tarbo mai kyau da ba'a da masha'a da farin ciki mun ka hito. Ya ce to za mu turo muku securities, wato 'yan sandan da za su rinka lura ku yi karatu don ku kare lahiya. Kaga duk wanda ake mutuntawa ya mutunta mu, kuma duk wanda aka sanin doka mun nuna mun sani. Haka ne ko ba haka ba? In za ka tara jama'a to ka sanar da doka, In ka sanar da doka, to doka ta san ka san muhimmancinta. Idan ka zan kana mata haka, to shi kenan, alhamdulillah. Akwai ɗaya daga cikin dattijawanmu wanda duk lokacin da muna karatu na, wallahi yana tare da mu, shine babanmu Alhaji Ado Gaye. Babanmu Alhaji Ado Gaye, ban san lokacin da zan yi tafsiri wurin gaba ban gane shi ba, sai in bayanan ko yana zazzaɓi. Kai ko yanzu wallahi ga haitan ina gani. Don haka gaisuwa gare ka dattijo, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara ma rufin asiri, Allah ya kare ma gidanka, ya kare ma martabarka, ya kare muna duka. Kuma kowane yaro ya san muhimmancin shi da muhimmancin uban shi, ya san gidan uban shi. Ba wanda zai hito da baro wani gida ya zo ya gina ma gidan babanka, kai ne zaka gina shi. Ka da iske shi da gini, in ya rushe kai ka rushe shi, don babanka ya gina. Ya kamata ka san abin da kake ciki. Jama'a, zan maida abin magana wato ga sakataren malamai na wannan ƙungiya kuma limamin wannan masallaci, a Sheikh Abdullahi Rabi'u Sheikhan Koko, domin ya ruhe mana da mi da addu'a. Bayis, muna gaisuwa tare da gwani mai nasara. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma nan za mu tsaya insha Allah.
Alaikum assalam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء حزننا وذهاب همومنا وغمومنا يا سميع يا عليم يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka wannan haɗuwa ka sanya albarka a cikinta. Abubuwan da malaman suka tattauna a kai, Allah ka ba mu ikon aiki. Na faɗaka, Allah ka ba mu ikon faɗakawa. Na aikatawa, Allah ka ba mu ikon aiki. Na hannuwa, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Allah ka zaunar da mu lahiya, ka zaunar da ƙasar mu lahiya, ka ƙara mata albarka, ka ƙara mana albarka baki ɗaya, ka biya dukkan buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah, wannan damuna da ta faro cikin nasara da alkhairi, Allah ka sa ta ƙare lafiya. Ya Allah, ka ba mu abinci mai yawa mai albarka. Ya Allah, ka sanya mana albarka, ka sanya mu zuriyoyin mu albarka. Ya Allah ta'ala, ka tausaya muna. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Wayannan manyan baƙi namu da suka bakunce mu da suka zo lafiya, Allah ka sa duka wannan zaman da za su yi a nan kala su zauna lafiya. Idan an tashi komawa gida da aka bar gida lafiya, Allah ya sa kowa ya koma cikin iyalansa lafiya. Ya Allah, ka gafarta muna, ka gafarta mu iyayenmu da iyayen iyayenmu, ka gafarta mu dukkan musulmi. Allah ka yi musu rahama. Mu da ke da rayuwa, Allah wannan rayuwa ta mu ka sa mata albarka. Idan ƙarshen mu ya zo, Allah ka sa mu cika da imani. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.